Hussein, Hussein.
Abdullahi jinjiri na goye.
Hussein, Hussein.
Sun harbe shi, jinin shi ya tsiyaye.
Hussein, Hussein.
Sun kashe ɗa a kan idan iyaye.
Hussein, Hussein.
Da Abbasu idansa ya tsiyaye.
Hussein, Hussein.
Sakin uda shadilmu mai hawaye.
Hussein, Hussein.
Mu'inu du'a fa'i ba hannaye. Hussein, Hussein.
Muna nan Hussein, ba mu gushe ba.
Hussein, Hussein.
A hanyar ka za mu riski Rabba.
انصرنا حسين، ولبيك يا حسين، لبيك ya Hussein. Imam Hussein ya faɗi wannan kalma ɗin, ya iyakacin bakin ƙoƙarin ya kasance ya kai ga abin da ya shafi shahada. Wannan yasa wato mata da ake ɗauke da su kurin fitowa yana nan da su. Saboda mene? Saboda babu yaƙi a kansu. An fahimta a yi. To shi kuma da wannan magana ce mai faɗin gaske. Wannan shi ne ɗan takaitaccen muƙaddima dangane da abin da ya shafi abin da ya haifar da Ashura, inda kuma ɗan takaitaccen abin da ya faru. To idan abin da ya faru da abin da ya shafi Ashura ƙoƙari ne na wanzar da shi wannan addini ɗin, an fahimta a yi, da kuma fito ta hanyar fito na fito da makiya addinin Allah. To shi ma wato Imamul Hujja ajjallahu ta'ala farjahu sharif, to shi ma abin da zai zo yi kenan. An fahimta ai. Tun daga lokacin da waƙiyar Ashura ta faru har zuwa yanzu nan, ana intizari ne na Imamul Hujja domin ɗaukan fansar wannan abin da ya faru a lokacin. Wato haƙiƙanin abin da ya shafi abin da ya faru a Ashura su gan shi a sarari, saboda alaƙanta batun Ashura ɗin da kuma shi ma abin da zai yi. Saboda haka wannan abu ne guda. Wannan shi ne a taƙaice. Shi abin da ya shafi intizarin far, wato abin da akwai maganganu sosan gaske a kai, an fahimta yi, wanda a fahimta na wasu, wata gurguwar fahimta suna ba da ma'anar cewa intizarin far shine dukkanin abin da yake faruwa na zaluncin azzalumai da ɓarnar maɓarnata da fasadin maɓarnata da kuma ɗagutancin ɗalajitai, an gane, su ci gaba da cin karensu ba babbaka har sai Imamul Hujja ya bayyana. Wanda shi ne nazarin wasu. Abin mamaki kuma suna so da wannan dalilin suna da mabiya wanda suke tsoro a kan haka da kayan ƙarfi a ce ai sai Imamul Hujja. Akwai ingantattun hadisai wanda Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yake cewa intizarul farji afdalul a'mal. Wani kuma yana cewa ahabbul a'mali ila Allah. Wani kuma yana cewa afdalul ibada ila Allah. Wato shi intizarul farji ne. To idan ya kasance intizarul farji shine afdalul a'mal, ahabbul a'mal, afdalul ibada inda Allah, to zai zama kenan a shiru da zalunci, da rufe ido da zalunci, da kama hannu da zalunci, kaga wannan kwata-kwata bai hau kan wannan abin da ya shafi falala ta abin da ya shafi intizarin farjin ba. Don haka masu wannan nazarin suke cewa Allah ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. An gane ai. To saboda haka kaga ce intizarul faraji to yana da alaƙa kai tsaye da abin da ya shafi al'amari na gwagwarmayar addinin Musulunci. Saboda haka kai ka ce Imamul Hujja zai zo itarar da abin da ya shafi al'umma ta kasu gida biyu. Akwai waɗanda suke yin gwagwarmaya, allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. An gane ai. Da ƴan waɗannan da ƴan waɗannan. To waɗannan da suke gwagwarmaya akan hanyar Allah, to su ne masu والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. An gane, akasin su kuma akwai masu girman kai. To Imamul Hujja zai zo tarar da wayannan ɓangarorin al'umma din. An fahimta ai. To
Shi ne ɗan Fatima, ɗan Ali, ɗan manzon Allah. Shi ne makiyin Allah wanda aka kashe, aka ɗaure shi, aka tafi da shi har Sham. To alhamdulillah, wannan akan ban sani ba ko na cinye lokaci, amma kamar muƙaddima ce.
Ne duk wannan gwagwarmaya ɗin da muke, Muna yi ne saboda menene? Saboda jiran mai zamani. Su jagora hafizahullah.